Littafin Masifaffiyar Sha'awa kashi na shida. Murmushi suka yi a tare kana Iffar ya ce, "Ni ne Iffar Daddy, ga Afsar can." Duk suka kalle shi yadda ya yi wani lumshe kyawawan idanuwansa. Salati su uku suka yi a tare suna faɗar, "To wallahi ashe duk abin da muke faɗa ma dai duk ba daidai ba ne." Wanda ya gabata a nan muka dakata. Wallahi to Allah ya kyauta, don Allah ku riƙa yi mana yadda za mu gane ku, kun ji 'yan samari? Murmushi kawai suka yi yadda mama ta ce, in ba su bari ai mun gane su yanzu ba, in sun yi aure dole su bari saboda matan su riƙa gane su. Dariya suka yi dukkansu, kana iyayen suka tashi suka fice. Su ma samarin part ɗin mom suka koma, domin a can part ɗinsu yake, su dukkansu da abokanayensu. Mom kuwa nan suka zauna suka ci gaba da hiransu. Wannan kenan. Fitowa ya yi daga motarsa, tafiya yake yi irin ta ƙaƙƙarfan namiji. Saurayi ne matashi wanda ba zai wuce shekara 35 a duniya ba. Black beauty ne, dogo kuma ba laifi kyakkyawa ne. Cikin sassarfa ya nufa tangamemen falon gidan, sallama ɗauke a bakinsa, shiru ba a amsa ba. Hakan ya sa shi haurawa sama ɗaya daga cikin upstairs gidan. Bedroom ɗin da ke gidan ya shiga, kayan shi ya cire duka ya shiga wanka, sai da ya fito kana ya saka boxer da gajeren wando, amma ba shi da riga. Ƙirarsa ta ƙaƙƙarfan maza ne ta bayyana. Fitowa ya cikin sassarfa ya nufi wani ɗaki yana faɗar, "Ammi, Ammi," tare da buɗe ƙofar ya shiga. Turus ya yi ganin Ammin nasa tumbur ta gwale ƙafa, wata budurwa na ta ƙurawa ƙasanta ido tana kalla tare da shafa ta tana tura yatsarta ciki ciki. Ga wata kuma a saman bakin Ammi tana tsotsar ƙasanta, wata kuma na gefe tana murza nonuwanta. Ammin baka jin komai a ɗakin sai gurnaninsu. Ido ya zuba wa wadda Ammi ke tsotsar ƙasan nata domin bayanta kawai yake iya gani. Ta botsaro manyan ɗuwaiwayenta ta baya. A take ya ji hajiyarsa ta miƙe, dubansa ya maida kan ƙasan Ammin tashi da ke sheƙi yana zub da ruwan daɗi. Rumtse idonsa ya yi sosai kana ya taka zuwa tsakiyar ɗakin inda suke ya shafo ɗuwaiwayen wannan budurwar da ta buɗe ƙasan Ammi yana sauke ajiyar zuciya yadda ke shafar ƙasan ta ja baya cikin tsoro. Hannun shi ya ɗora mata a kan bakinta yana girgiza mata kai alamun ta yi shiru tare da yi mata alamar ta janye gefe. Haka kuwa ta yi, ta janye gefe. Shi ya maida gurbin wannan budurwan ɗin. Kanshi ya yi setin ƙofar ƙasan Ammin tashi, wato Hajiya Sa'a. Ya sa hannu biyu ya ƙwale ƙofar ƙasan kana ya murza harshen shi cikin sarrafa shiga ƙasan da harshe yana wasa da 'yar dabinonta cikin wani ɗan iskan salo mai tafiyar da imanin mutum tare da saka dukkan hannayen shi ya tallafe ɗuwawunta yadda zai ji daɗin tsotsa ƙasan nata. A rikice Hajiya Sa'a ta janye bakinta daga can ƙasan wannan budurwar da ta ba take ta faman tsotsa. Yai war sh na shiga uku, wayyo daɗi, wayyo sha mun da kyau baby na, wash ash, ta faɗa tana ƙara ɗago ƙugunta duk da ta ji wannan ɗan iskan salon da ake yi mata a ƙasanta, amma yanayin ya bambanta dan ba irin na wannan 'yan matan ba ne, amma tsananin daɗi da take ji ya hana ta fahimtar ko ya aka yi haka. Cikin sauri ɗaya budurwan ta rakwafo dukin fulaninta ɗaya tana tsotsa.
Ɗayan ma ta kama ɗayan suka zuba a bakinsu suna ta faman tsotsa suna ihu tana ƙara gwale ƙofar ƙasanta yadda daɗin ke ƙara ratsa ta ba sassauci. Ɗayar Hajiya Sa'a ta daina tsotsa, a gigice ta zagayo baya inda wannan matashin ya yi goho yana famar gigita mata shi, sannan ya riƙe ƙugunta inda ya soka harshen shi a ƙasanta yake ta famar lasan matse-matsin ɗuwaiwayenta tare da kashe mata idanuwa ɗaya. Tsotsa yake sosai duka da hannayensa biyu tana wasa da hajiyarsa da ball ɗin shi. A lokaci ɗaya wani mugun gurnani ya yi yana ƙara cafkan 'yar dabinon Hajiya Sa'a cikin fitar hayyaci tare da matse duka ɗuwaiwayenta domin ba damar yin ihu tana shan ƙasa. A take duk jikin shi ya ɗauki rawa, ita kuwa cikin ƙwarewa ta kama kan kaciyarsa ta sa a baki tana yi masa tsotsar lollipop tare da mulmula two ball ɗinsa tana ƙara zuƙo sandar girmansa. Haka ya saka shi yin wani mahaukacin gurnani danshi yana ƙara gwale ƙofar ƙasan Hajiya Sa'a tare da juya shi cikin wani yanayi. 'Yar dabinonta yana juya harshen shi a samansu. Wani ɗimuwa ya ɗauke ta domin shi ma Zee ta kai shi maƙurar daɗi. A kuma daidai wannan lokacin tsotsar nonuwanta a kodayaushe ya rikice gaba ɗaya, shi ma yadda take ji haka yake ji. Ciccizawa yake tare da lallashewa yadda abun zai rikitar da Hajiya Sa'a da kyau. Da kyau kuwa ta rikice sosai. Hannu ta sa tana shafa wannan cinyar tasa. Habawa, ai tuni Hajiya Sa'a ta gigice, ihu take yi sosai tana jijjiga kamar ana jona mata shocking ko in ce lantarki. Wayyo za su kashe ni. Daɗi, wayyo ƙasa na, wayyo ash daɗi, wayyo ash ash baby, ash wayyo baby daɗi, wayyo Sa'a, wayyo ni Sa'adatu za su kashe ni, wayyo Allah, ta faɗa a gigice tana wanƙare ma wannan yaron ɗuwaiwayenta. Ɗagowa ta yi, wash ash, oh daɗi, ash baby daɗi. Jin yadda Zee ke famar sarrafa mishi ƙasa cikin bakinta tana gigita shi da salo jin muryarsa da ba za ta taɓa mance wannan muryan ba. Komai na wannan muryar ɗin ta fahimce shi. A gigice ta saka ta ɗago a zabure tare da faɗar, "Jamil, Jamil, kai ne wannan?" To fa wata sabuwa in ji 'yan caca. Waye Jamil a gun Hajiya Sa'a? Shin za ta bari ya ji daɗi ya fitar da abin da yake damunsa ko yaya? Mu je zuwa domin mu ji yadda za ta kasance. Bude idon shi ya yi da ke lumshe yana famar ihu, ya kalle ta tare da sakar mata murmushi. Ɗaura fuska ta yi kamar ba ita ce ta gama wangale mai ƙasanta yanzu ba. Ta ce, "Yaushe ka dawo ba tare da ka gaya mun ba? Me yasa ka shigo ɗakin nan ba ka gaya min ba iye?" Ƙanƙance idonsa ya yi cikin alamun rashin tsoro da iya kwartanci ya ce, "Ammi, daɗi please ki ajiye wannan tambayoyin naki har sai na yi releasing. Kin ga yanzu na gama tsotse miki abun daɗinki. Don Allah kwanto mini. Wow Amina, ƙasanki ruwa sosai wash," ya faɗa yana ƙara nufota da pen ɗin shi. Ya ce, "Ammi, ku shafa min in ji daɗinki. Don Allah shafa hannuna a kai zai fi daɗi wannan daɗi." Hajiya Sa'a ta saki wani ɗan murmushi na yaron nata da ke nufota da sandan girma tsaye yana wani bambanƙarewa. Murmushi ta yi har a fili a ranta tana faɗar, "Ɗana shikenan, shock me, shoka min." "Haba, da gaske?" "Da gaske ne mana Amina, ba dan gaskiya Kin bani daɗi ba, kima kin san cewa Amina gaba ɗaya sha'awa na ya tashi. Kau da ɓacin ranta ta yi da sauri daga abin da yake mata, miƙa mata ƙafa ya yi ya shafa masa kan kaciyar tare da 'yan mammatse shi tana yi, tana gigitawa a cikin hannunta kamun ta tura a baki tana tsotsa kamar lollipop. "Wayyo daɗi Aish Amina, tura min tsotsa duka wash," ya faɗa yana ƙara ɗan ƙanƙame ta. Bayan shi Zee ta dawo ta sako hannayenta ta hamatansa tana murza lip ɗin shi, ita ko tare da lasar tsakiyar bayan shi. Nan ko ga Ammi da ta dage tana ta tsotsar sandar girmansa. "Wash Aish," ya faɗa yana ƙara ɗago ƙugun shi sabida daɗi. "Wayyo Ammi daɗi, wash Amina, kinga sandan girmana daɗi ko, wayyo Amina daɗi nake ji, kar ki daina Aish wash." Haka Jamil ke ta ihu yana riƙe da kan Amin nashi ɗaya gefe kuwa saura 'yan matan biyu sun kwanta maƙale da juna suna haɗe da ƙasansu wuri ɗaya. Daga kwance suna gogawa kowaccensu riƙe da nonuwan ɗaya wata suna kwasar daɗi, daɗi, baka jin komai a ɗakin sai ihun daɗi. Wash Aish, oh Aish Allah ah daɗi oh, hakan suke ta yi cikin fitar hayyaci. Jamil kuwa jin ya kusa kawowa ya sa shi faɗan, "Wayyo Amina daɗi. Ah Ammi ƙasanki nake so please Ammi ƙasanki zan ci mai ruwan nan, wayyo Ammi saka mini sandan girmana a ramin ƙasanki Aish," ya faɗa cikin sauri ta janye bakinta tare da janyo Zee da ke bayan shi. Hajiya Sa'a ta kwantar da Zee tare da buɗe mata ƙafafuwa. A take ƙasanta ya bayyana sai sheƙi yake yi. Hannu ya saka ta janyo sandan girman ɗan nata tana kashe mai ido ɗaya tare da faɗar, "Zo ka ci wannan yaro na kaji." Ta ƙarasa maganan tana ɗago kan kaciyarsa a ƙofar ƙasanta. Zee tare da ɗan nata cike ji tare da Hajiya Sa'a tare da ɗan nata. Aiko cikin sauri ya fara haƙarta yana buga mata gwatso cikin kuzari yana nishi. Ita kuwa Zee tana ihun daɗi domin tana shan sandan girman Jamil ɗin ta ko'ina yana cikin ƙasanta. "Wash Aish ci da kyau please wash Aish daɗi daɗi oh wayyo daɗi wayyo ƙasana cinye duka zo ka samun sosai Aish haka haka Zee ke ta ihu. Shi ko kallon Ammi yayi yana faɗar, "Ammi buɗe min ƙasanki," ta faɗa please. Murmushi kawai ta yi tare da buɗe ƙafafuwanta tana tura mai ƙasanta. Aiko ya kai hannu yana shafawa tare da ƙwaƙula yana sauke ajiyar zuciya. Haka kawai ƙasan Amin nasa na burge sa, yana yi masa kyau sosai babu laifi. Yana cikin bugawa Zee gwatso ɗaya daga cikin budurwayen ta zagayo bayansa tana lasar ɗuwaiwayensa zuwa bayansa. Ita ko Zee ta miƙa hannunta ta murza mishi lip ɗin shi da ƙyar kuwa gun Hajiya Sa'a ta zo tana murza mata duka lip ɗinta. Gashi yaronta ya tura mata yatsa biyu a ƙasanta yana cinta da su, wanda hakan ya sa ɗa da uwa gigicewa. Daga Hajiya Sa'a har Zee da shi Jamil gigicewa suka yi, ihu kawai suke ta yi yana ƙara dannawa Zee sandan girma da ƙarfi sosai yana lumawa tare da dangwalo ruwan daɗi. Ita kuwa Hajiya Sa'a na ƙara wangale mai ƙofar ƙasanta tana ƙara ɗaga ɗuwaiwayenta sabida daɗi. "Wayyo ƙasana yaro na soka sosai, wayyo daɗi Aish wayyo yaro wayyo daɗi zai kashe ni daɗi wayyo ni yau ina shan daɗi ah," ya faɗa tare da ƙarfi.
Zan kawo, zan kawo. Zare hannunsa ya yi daga ƙasan. Tare suka saki ihu, "Wash daɗi, wayyo Allah, zan kawo, Aish," suka faɗa a lokaci ɗaya suna ƙanƙame juna suna yi wa junansu ɓarin madara. Sai da ya gama kawowa tsaf kana ya zare sandan girmansa yana kallon Ammin nasa da ke gwale da ƙasanta tana mayar da numfashi, ya yi murmushi tare da manna mata kiss a goshi ya juya ya bar ɗakin. Ko kayan shi bai ɗauka ba, ita ma bin shi ta yi da kallo tana manne da jikin kujera tana jin daɗin ta. Iya sassarfa ta samu gamsuwa, babu laifi. Waye Jamil a gun Hajiya Sa'a? Allah sarki, duka duka ni ma naku ɗan Bello. A nan zan dakata, mu je littafi na gaba domin mu ji shi ɗin wane ne.